أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ma ɗana auren, ni Sahabi, ina neman ma ɗana auren 'yarku bisa ga sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Masha Allah. Alhaji Sahabi, mun jiya kuma mun baka bisa sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni Magaji Anguwan Rogo na amince da wannan bida da kai.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Na karɓi mishi kuma muna neman izinin ɗaurin aure.
Masha Allah. An ba Isa Safiya. Safiya, wannan yariya za a ɗarma mata arme da yardar Allah, da yardar Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina neman ku zama shaida game da wannan haɗuwa tamu a wannan masallaci, ɗakin Allah, domin munasaba ta ƙullin aure. To, ku zama shaida cewa an gabatar da ni domin bayani na siga da kuma wato huɗuba ta ɗaurin aure, wanda wannan auren an riga an ƙulla shi bisa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk sharuɗan da ake nema kamin a kammala aure ya kammala, to ina shaidar da jama'a su shaida cewa a sharuɗan nan sun kammala. Dama Musulunci ya shata sharuɗa cewa aure bai inganta, bai tabbata sai tare da sharuɗa. Daga cikinsu akwai waliyi, wanda shine zai aurar da waton wadda za a aurarsuwa, ita ce macen da za a aurar. Domin ita mace ba ta aurar da kanta sai da waliyi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya nuna cewa mace ba ta aurar da mace, ballantana mace ta aurar da kanta. Mazinanciya ita ce ka aurar da kanta. Saboda haka shi wali sharaɗi na dole sai an samai. To akwai wali cikin wannan ɗaurin aure wanda yake magajin Anguwar Rogo, Alhaji Ahmadu, shine ya zama wali bisa ga wakilci na Malama Safiya. Wannan shine sharaɗi na farko. Sannan sharaɗi na biyu, sadaki. An yi sadaki naira 100,000 na ƙada an biya. Sharaɗi na uku shine shaidanni. Duk munan matsayin shaida muke mun halarta. Kuma sharaɗi na huɗu shine siga wadda ta faru tsakanin Alhaji Sahabi, Alhaji Sahabi lakabi na gaba, Alhaji Sahabi Isa Wakili Illela, shi ya wakilci wato Malam Isa Garba Uban Dawaki, shi ya wakiltai akan neman mai aure. Waliyin Safiya, Alhaji Ahmadu magajin Anguwar Rogo, ya aurar da Safiya bisa ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakilinsa sa Alhaji Sahabi ya karɓar mishi. Wannan shine siga an yi gaba gare mu. Sharaɗi ce cikin kullin aure, aurar da min na aurar da ma na karɓa. Duk wanda ya fara, in sashin miji ya fara cewa na aurar da ma, uban ɗaya in aurar da min, uban ɗaya ce na aurar da ma, yayi. In ma uban ɗaya ya fara cewa na aurar da ma, ya ce na karɓa, duk yayi. To an yi siga tsakanin wato a wakilan ala Sahabi da kuma iyayen Safiya. Wannan su ne sharuɗa huɗu. To akwai na biyar da malamai na ƙara kuma bisa ga shari'ar Musulunci, shine muhalli, miji da mata. Ba a ɗaura aure sai akwai miji ayyananne, mata ayyananna. Ba a kulla bisa ga jahilci, a ce an ɗaura aure ku ta duk wanda an ka haɗuwa a bashi. A'a, dole sai ga miji ayyananne ga mata, shine muhalli. To ga Malam Isa Alhaji Garba, sannan ga Malama Safiya Alhaji abinan Malami Ma'aji, Usman Malami Ma'aji. Don haka waɗannan sharuɗa biyar da na haɗu kuma sun ka tabbata, ina neman suka kuma kammala, ina neman jama'an musulmi da na haɗu wannan wuri ku zama shaida mun ƙulla wannan aure na wato Safiya da Malam Isa Alhaji Garba bisa ga sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa ga waɗannan sharuɗa na Musulunci da na kammala. Tun sadaki an haɗi sadaki 100,000 na ƙada an biya. Tun daga wannan rana, wanga zaman da muke daga yanzu, wato Malama Safiya ta zama mata ta aure ta sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga Malam Isa Garba. Jama'an musulmi ku shaida, jama'an musulmi ku shaida. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, jama'a, ina sake nanatawa, maimaitawa bisa ga wannan ɗaurin aure. Mun kulla shi bisa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk sharuɗan da ake nema sun kammala. Saboda haka wannan auren ya kullu bisa ga shari'ar Musulunci, bisa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ci da sharuwa da koyar da addini. Duk sharuɗa waɗanda addini ya shata suna bisa ga wuyan Malam Isa. Jama'an musulmi ku shaida, jama'an musulmi ku shaida, mun aurar da mai akan amana kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, mata an ba ku akan amana, ku riƙa su bisa ga amana. Ina wakilin Malam Isa? Kajiya manzon Allah ya faɗa ce amana ne gare mu, a faɗa mai babu bugu, babu zagi, babu cutarsuwa, karantarwa ta sunna da ciyarwa da abubuwa duk waɗanda dace da Musulunci. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa wannan ya zan shine sanadiyar shigan mu aljanna mu da su baki ɗaya. Sai a yi salati, mu ba ɗaya daga cikin malaman mu su jagoranci bakan da mai addu'a gaba ɗaya.
محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Allah, muna roƙonka Allah da sunayenka wanda muka sa da mu sani ba, Allah ka sa mun aure albarka. Allah ka sa albarka ka cikin wannan aure. Allah ka kai albarka a kansu, Allah ka albarka a gare su. Allah ka ba su zuriya ɗayyiba. Allah ka ba su zuriya ɗayyiba saliha. Allah ka sa matarsa ta mijinta na gidan aljanna. Allah ka haɗa hankulansu. Allah, muna roƙonka ka kore shaiɗanin mutum da aljani tsakaninsu. Allah ka ƙara masu junansu. Mahaifin wannan yarinya, Allah ka yi mishi rahama. Mu kuma Allah da sauran musulmi duka Allah ka gafarta musu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ka ba mu cika da imani. Allah, muna roƙonka bi asma'ikal husna kullaha wa sifatikal ula. Waɗanga musibbu da ka yawo cikin ƙasar ga tamu ta fashi da makami, Allah ka mana maganin su. Allah, waɗanga 'yan fashin daji, Allah ka mana maganin su. In suna rabon shiriya, Allah ka shiryar da su. In ba rabon shiriya, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka isa mana isa ka gare su. Allah ka mana maganin su. Bayin Allah da a can ga hannunsu, Allah ka dawo da su cikin iyalinsu. Waɗanda sun haka kashe, Allah ka gafarta musu. Allah ka ƙara ma ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Shugabannin mu da addini dan siyasa, Allah ka taimake su. 'Yan kasuwa mu, Allah ka taimake su. Wanda bai da, Allah ka bashi. Allah ya marasa aure daga cikin iyalin mu, yaran mu da mata, Allah ka ba su. Wanda adda, Allah ka bashi abin ƙarawa. Wanda kuma an riƙe, Allah ka ƙara bashi abin riƙawa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Kuma muna roƙon Allah Ta'ala shi ba da lada sanadiyar waɗannan ayyuka kyawawa, tun daga waɗanda sun kai tunanin wannan kyakkyawar alaƙa, har waɗanda sun ka ba da haɗin kai, har zakkuwa yau waɗanda suka zo na nesa da na kusa. Muna roƙon Allah Ta'ala ladar da yake bayarwa ga irin waɗannan ayyuka, Allah ya ba mu. Kuma muna roƙon Allah sanadiyar wannan haɗuwa tamu don tabbatar da wannan ibada wadda Allah Ta'ala ya ɗora mana ta sanadiyar Annabinmu Muhammad, ko in ce ta bakin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah shi tausaya mana, Allah ya yahe mana kurakuranmu, Allah ya ji kanmu, Allah shi mana rahama, Allah shi yaye mana wa'annan musibu waɗanda suka sha mana kai, Allah shi kawo mana sauƙin wa'annan bala'o'i na nesa da na kusa. Allah shi kawo mana sauƙin wa'annan bala'o'i na kashe-kashe da kone-kone da kame-kamen al'umma. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah shi kawo mana sauƙin rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu. Allah shi kawo mana sauƙin rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu da kingin ƙasashen musulmi. Allah, muna roƙon ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyarmu. Allah ka shiryar da mu. Allah ka shirya mana da zuriyarmu. Allah ka shirya mana da matanmu. Allah ka ba mu ikon riƙon su bisa amana, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Ya Allah, muna roƙon ka hore mana abin da za mu ɗaukar takalihin su. Allah ka ba mu abin da za mu ɗauki takalihin su. Muna roƙon ka ya Allah ka shirya mana da shugabanninmu na addini, da shugabanninmu na mulki, da shugabanninmu na masarautu. Muna roƙon ka ya Allah ka shirya mana da 'yan siyasanmu. Allah ka gyara ɗabi'un 'yan siyasanmu. Allah ka gyara zukatan 'yan siyasanmu. Allah ka haɗa mana kawunan su ga abin da zai zan ci gaba gare mu a rayuwarmu ta duniya da lahira. Muna roƙonka ya Allah, 'yan bokon mu ka juyo da hankalinsu zuwa ga addini, ka ba su ikon riko da addini, ka taimake su akan taimaka ma addini. Ya Allah, muna roƙonka wannan yanayi da muke ciki, alkhairin da a ciki, Allah ka tabbatar mana da shi. Sharrin da a ciki, ƙarami ko babba, Allah ka yaye mana shi. 'Yan uwa waɗanda suka zo nesa da kusa, muna roƙon Allah Maɗaukaki, Allah shi mai da mu gidaddajin mu lahiya. Shugabanninmu da suka tarbe mu, suka zanna tare da mu, aka yi wannan gagarumar huɗuba da gagarumar addu'a, Allah kai Musu jagoranci, Allah ka zan tare da su, Allah ka riƙa hannuwansu. Allah, duk abin da zai zan talalabiya gare su sanadiyar wannan tahiya ta addini, Allah ka kare mana su, Allah ka taimake su, Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mana Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana dukkanin abin da malaman suka roƙa, Allah ya karɓa mana shi. Allah ka zamanar da mu lafiya, Allah ka zamanar da mu lafiya, Allah ka ƙara kawo mana kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Muna roƙonka ya Allah, ya Allah, ka zamanar da mu lafiya. Allah ka taimake mu. Alkhairai da ke cikin sararin samaniya, Allah ka saukar mana shi a bisa bayan ƙasa. Wanda ke cikin ƙasa, Allah ka hito mana da shi a waje. Allah ka taimake mu ka samu gama lafiya. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wani gani wurin.